Zanga-zangar gama gari kan tsadar rayuwa da matsalar tsaro da kuma neman samun mulki na gari a faɗin Najeriya. Da farko dai zanga-zangar wadda aka shirya ta lumana ta fara wakana a jihohi da dama cikin kwanciyar hankali, amma daga bisani ta juya wasu wuraren zuwa tashin hankali. Ma'aikatu da hukumomin gwamnati da bankuna da sauran gine-gine na gwamnati da harkokin kasuwanci sun kasance a rufe a jihohi da dama. Masu zanga-zangar dai sun tsara yin ta tsawon kwana 10 har sai gwamnati ta biya musu bukatunsu. A jihar Kano dai zanga-zangar ta juya inda ta zama tashin hankali, kamar yadda rahotanni suka nuna cewa wasu ɓata gari sun shiga zanga-zangar kuma suka riƙa fasa shaguna da kantuna da ofisoshi suna kwashe kaya. Rahotanni sun ce ɓata garin sun riƙa aikata miyagun abubuwan da suka hada da kwacen waya a hannun jama'a. Tun farko dai matasan da suka fara gangamin sun nufi gidan gwamnatin jihar Kano. Wasu daga cikin gugun matasan sun fasa wani gida a kusa da fadar gwamnatin Kano inda suka riƙa kwasar taliya da man girki a jarkoki. Haka zalika wasu daga cikin matasan sun riƙa balle duk wani abu da suka gani na ƙarfe da ciccire fitilu na titi masu amfani da hasken rana. Wasu kuma suka riƙa farfasa kayayyakin ne yayin da suka cinna wuta a tayoyin da suka kashe hanyoyin da su. Amma daga bisani jami'an tsaro sun riƙa bin su suna kamawa waɗanda suka kwashi kayan. Haka kuma bayanai sun ce jami'an tsaro sun riƙa harbin iska tare da amfani da mota mai feshin ruwan zafi. Wasu daga cikin matasan da suka shiga zanga-zangar sun farma sabuwar cibiyar hukumar sadarwa ta ƙasa wato NCC wadda za a buɗe a mako mai zuwa, inda suka wawashe wasu daga cikin kayan cibiyar tare da cinna mata wuta, kamar yadda rahotanni suka ce an ga matasan suna kwashe kwamfutoci da kujeru da sauran na'urori da dai sauran wasu kayayyaki muhimmai waɗanda za a iya ɗauka.